To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shirinmu na zauren Sheikh Adamu Muhammad Dokoro, wanda ya saba zuwa muku a daidai wani lokaci ta wannan kafa ta Progress Radio mita 97.3 a garin Gombe kowane mako kamar rana ita yau. Shiri ne da kan baku dama ku yi wa tambaya yayin da muke kasancewa da malam kai tsaye domin ansa tambayoyin ku tare da ba da fatawa daidai gwargwado kamar yadda tsarin addinin musulunci ya shimfiɗa. Sunana Abubakar Yahaya, kamar kullum zan jagoranci gabatar da wannan shirin. A yau ma muna tare da malam, wato Sheikh Adamu Muhammad Dokoro, a cikin ɗakin watsa shirin. Karmakallahu, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To kamar da muka saba, a da zarar mun buɗe shirin mukan ba da dama malam ya mana wani ɗan tambihi wadda yake zama mai matuƙar muhimmancin gaske kamar yadda ke faɗa kullum. Idan muka saurare shi kuma muka yi amfani da abubuwan da muka ji daga bakin malam a matsayin matashiya. Karmakallahu, da mai za a buɗe mana shirin na yau?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Masu sauraron mu, muna muku barka da zuwa cikin wannan shiri. Abin da za mu buɗe shirin da shi shine abin da ake cewa asbabul ijabati du'a. Abubuwan da suke sa ɗan adam ya samu amsa addu'a idan ya yi addu'arsa. A satin da ya wuce mun yi magana akan wasu al'amura. Akwai gabubuwa kamar guda 9 waɗanda suke sa ɗan adam in ya yi addu'a Allah yakan saurare shi ya kuma amsa masa. Abu na ɗaya shi ne al-ikhlasu lillahi azza wa jalla, wato shi ne yin ikhlasi. Lalle ne ya zama addu'arka Allah ka tsarkake, Allah kake da tsammanin ya amsa, ba wai wani kake da tunani ba, ba sunan wani aljani, ba sunan wasu abubuwa da suka shiga ciki. Allah kaɗai ake roƙo. Wannan Allah yakan amsa irin wannan buƙatar. Abu na biyu shine as-sidqu ma Allah. Wanne ne ka gaskata Allah cewa shi mai amsa addu'a ne. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an. Yace in sun tambaye ka ga labari na, ka ce musu ina nan kusa da su, sannan kuma ina amsa kiran waɗanda suke kira na, masu roƙona ina amsa musu. Wannan shine ka samu as-sidqu ma Allah, wato gaskatawa tare da Allah. Abu na uku shine husnul zanni billah, kyakkyawan zato ga Allah. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, tare da cewa waɗanda muka ambata biyu kamar suna nema su fi wannan muhimmanci, amma shi wannan yana da tasiri domin irin zatonka ga Allah shi ne kuma irin yadda Allah ɗin ya ajiye ka. Kuma shi Allah ɗin a nan ya ajiye kansa inda ka ajiye shi a zatonka. Idan da za ka ɗaga hannu yanzu kana roƙon Allah, tunaninka da rinjayarwanka komai da komai shine Allah zai amsa wannan roƙon, shine iya zatonka, to kana da kyakkyawan zato ga Allah. Amma idan ka zo addu'a kana da tunanin cewa ko ba za a karɓa ba, to zatonka ya yi muni a wajen Allah. Shi kuma Allah yana cewa inda zanni abdi cikin hadisin kudusi, ana inda zanni abdi, ni ina nan a inda bawana yake da zato na. Don haka husnul zanni billah, kyakkyawan zato ga Allah, wannan kullum ya zamanto shine abin da ya fi rinjaye, ka rinjayar da shi a zuciya. In ka roƙa Allah zai baka, in baka da lafiya zai warkar da kai, rahamarsa kake tsammani zai shigar da kai aljanna. Wannan shine abin da ya kamata. A wannan gabar nake kira ga 'yan Najeriya kullum su ɗauka cewa Najeriya nan Allah zai gyara ta, su daina mummunan zato a kansu. Domin galibi yanzu idan ka samu mutane abin da kullum suke cewa ƙasar nan ba za ta gyaru ba, wannan ba daidai ba ne. Da haka kullum ka yi tsammanin ƙasar za ta gyaru, ka ɗauka ma kanka cewa wannan zato ƙasar nan Allah zai kawo duk waɗannan abubuwa, zai kawo ƙarshen su. Idan duk muka taru muka kyautata irin wannan zaton abun Allah kuma muka yi addu'a, to Allah ɗin zai tabbatar mana da zatonmu da muke da shi. Domin ya ce ana inda zanni abdi. Na huɗu shine tahqiqul imani wal istijabatu lillah. Ka tabbatar da kana da imani na Allah guda ɗaya tal, ba kana da alloli ne, ba kana da wasu abubuwan shuraka'u da kake da su ba, Sannan kuma kai karan kanka ɗin ka amsa ma Allah, domin ya ce wal yu'minu bi wal falyastajibu li, su amsa mun, shine ka amsa kiran Allah, ka yadda da Allah tabaraka wa ta'ala. Na biyar shine at-taqarrubu ila Allah bin nawafil. To idan yana so a rinka amsa masa addu'o'in sa, ya rinka kusantar Allah da yawan nafilfili. Nafilfili idan kana yawan yin su, ko baka yi addu'a ba, su karan kansu hanya ce da suke ko buɗe ƙofofi wanda Allah zai biya maka wasu bukatun ka na daban. Domin ai manzo Allah ya ce bawa na ba zai gushe ba yana ba da abin da na fi so a kansa, shine kamar farillarsa. Sannan kuma daga nan ba zai kusanta zuwa gare ni ba da abin da na fi soyuwa kamar ya rinka kusanta na da nafila. Wani ya samu annabi ya ce yana son ya zama kusa da shi a aljanna. Sai annabi ya ce to ni kuma ka taimake ni da yawan nafilfili da yawan sujjada, za ka samu wannan matsayin. Abu na shida shine taharril halal min at-ta'ami wash-sharabi wal-libas. Dukkan mai roƙon Allah wanda yake son a amsa masa, to sai ya kiyaye cin halal, ya ci halal, ya sha halal, kuma suturar da zai tsaya a cikin ta ya roƙi Allah ya zamanto ta halal. In ka ci haram ko ka sha haram ko ka sa rigar haram, to kada ka yi tsammanin akwai amsawar addu'a. Wannan ya bayyana cikin hadisin da manzo Allah yake cewa wani mutum an rayar da shi yana cin haram, ya yi sutura da haram, ya kuma guzuri da haram, ta ina za a amsa masa? Sannan abu na bakwai shine kasratu du'a fi raha. Wannan shi ma mutane suna da sakaci da shi, yawaita addu'a a lokacin da kake da wadata. Ma'ana ɗan adam kada wai ya zama ya mayar da Ubangiji sai in damuwa ta ishe shi sannan zai roki Allah. Wannan kuma galibin mutane suna cikin wannan. Duk wanda ka ji yana cewa a taya shi da addu'a, to ya shiga tsanani ne. Amma abin da ake so ka yi shine kana cikin walwala da wadata da jin daɗi da lafiya da komai, kai ta roƙon Allah. In tsanani ya zo maka, in ka roƙa sai ya baka. Shine ta'arraf ila Allah, ka san Allah fi rakha'i cikin wadata, ya arifuka fi shidda, shi kuma lokacin ne Allah zai san da kai. Amma kuma galibin mutane zaka ga yanzu in kana da lafiya baka cika roƙon lafiya ba, in kana da kuɗi baka cika roƙon kuɗi ba, sai wai ka rasa ne sannan zaka dawo. To a wannan halin kuma Allah bai cika damuwa da kai ba. Saboda haka ka zamanto daga cikin abin da yake sa amsa maka addu'arka, in kana cikin wadata to kai ta roƙon Allah. Ranar da tsanani ya zo, in ka ɗaga hannu ka ɗaga, za a karɓe ka. Amma in sai tsanani ya zo kaɗai kake iya tunawa da Allah, wato kamar fadar Ubangiji ta zama shadda, sai buƙata ta taso ake zuwa kanta. Haka shadda take a cikin gida, ba ruwan kowa da ita, sai in damuwa ya zo sannan sai kai wajenta. To in dai haka kake ma Ubangiji, baka roƙon Allah cikin wadata, sai lokacin tsanani za ka yi tuna akwai Allah, to da wuya ka samu shiga fadar Ubangiji, domin shi ma ba zai tuna da kai ba. Abu na takwas, addu'a bi asma'il lahil husna. Za ka roƙa, ka roƙi Allah da sunayensa mafiya tsarki. Ya ce yana da sunaye tsarkakakku, ka kira shi da su. Idan rahama kake nema to akwai ar-rahim. Idan gafara kake nema akwai al-ghafur. Idan arziki kake nema akwai ar-razzaq. Idan ilimi kake nema akwai al-alim. Ire-iren su duka suna nan cikin sifofin Ubangiji. Dukkan wanda ya dace da matsalar ka sai ka ɗauka kai ta kiran Allah da shi, zai amsa maka. Na tara shine na ƙarshe, at-tawassulu wal khudu'u wat tazallul bayna yaday Allah subhanahu. Wato in za ka yi addu'ar kuma ka yi tawassuli da wani aiki mai kyau wanda ka san kana da shi, wanda za ka iya fitowa ka yi gadara da wannan aikin. Misali zan baka, akwai wanda suka yi tawassuli da kyawawan ayyukansu, misali Ashabul Kahfi warraqini. Waɗannan sun yi tawassuli domin ɗaya daga cikin su yana kyautata ma iyayensa, da kogon ya rufe da su sai ya tawassuli ya ce dan wannan abin da yake yi Allah wato ya buɗe musu. Akwai ɗaya kuma an bashi amana ya riƙe ta. Akwai ɗaya kuma ya so ya saba ma Allah ne, wa'azi ya zo masa, shi ma ya haƙura ya bar wannan sabon. Waɗannan dukkanin sun yi tawassuli da tawadu'i da ƙasƙantar da kai a gaban Allah. To kai ma ana son ka kalli rayuwarka, wani abu kai babba na mamaki wanda za ka yi gadara da shi a gurin Allah. Don wancan dai mace ce yana son ya zina da ita kuma ta yadda ta ba da kanta, amma ta ce masa ya ji tsoron Allah, sai kuma ya bari dan Allah. Kaga wannan babban aiki ne, ya kai wani matsayi. Wannan kuma dabbobi ne ya tara na wani mutum saboda kuɗin barema da ya masa, Ya sai dabbar ya ajiye, ta yi ta haifuwa ta zama garke guda. Sannan mutumin nan ya zo ya ce a bashi haƙƙin, sai ya ce duka waɗannan naka ne. Wannan kuma kwana yana jiran mahaifinsa ya tashi da mahaifinsa ya ba su abinci, ya samo abincin saboda iyayen ba su ci ba, ya hana kansa, ya hana ‘ya'yansa, ya hana matarsa. So kai wani aiki kake da shi wanda zaka fito ka yi cin ƙaho da shi a wajen Allah ka ce kana da tawassuli? Ire-iren waɗannan ayyukan akwai buƙatar ka yi tawassuli da su domin samun amsawar addu'arka a wajen Ubangiji. Waɗannan da su za mu rufe saboda kar mu cinye lokacin, sai kuma wata gamuwar insha Allah za mu ɗora akan wasu abubuwan na daban.
To Allah saka da alkhairi akramakallahu, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan tambayi da muka saurara akan yadda za mu gyara rayuwar mu duniya da lahira da kuma magance dukkan matsalolin da ke damun mu a ƙasar nan da ma duniya baki ɗaya.
Na'am.
08028111738 lambar da ake kira kenan domin yin tambaya a cikin wannan shiri na zauren Sheikh Ado Muhammadu Guro a daidai wannan lokaci. Kan kiran mu na farko, bari mu je ga cikin. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Abubakar ya kai da malam, ina muku barka da warhaka.
To barka ne.
To kai tsaye kuna magana da Alhaji Bayo.
To me ce tambayar?
Tambaya ta akan zakka ne. Malam, idan mutum ya noma amfani kamar buhu 13. In ya cire zakkan buhu 10 ya wadatar, ko kuma wasu da suka ɗora kai kuma zai siya musu?
Na'am.
Sai tambaya ta biyu. Akwai wasu da suke cire zakka sai su sai da amfani domin su gyara masallaci. Bana hakan ya halatta?
Su yi ne?
Gyara masallaci. Na'am.
Sai da amfanin su gyara masallaci?
Na'am.
Na'am, to abin da bari mu fara tambaye shi ta farko. Cewa idan mutum ya noma kamar 13, buhu 13, ya riga da ya haye abin da ake kira ausuki. To yana magana idan ya cire wa buhu 10, saura ukun su ma sai an cire musu? Tabbas sai an cire musu.
Na'am.
Wannan ita ce gaskiyar magana. Saboda haka su ma buhu ukun sai ya kasa su kashi 10 ya cire ɗaya. Shine kenan zai ba da buhu ɗaya da tumbi. Wannan shine abin da ya tabbata. Duk abin da ya ɗoru a kai sai an cire masa zakka.
Amma kuma dai in mutum bai kai 10 ɗin ba kuma ba zakka.
A'a, ba haka magana take ba.
To.
Akwai zakka.
Ko da bai kai 10 ba.
Ko da buhun da ka noma bai kai 10 ba.
Na'am.
Yawa, ai ausuki 300 ake magana.
Na'am.
Ausuki 300 kuma shi ya kamata ka nemo ka gwada zai kai kamar nawa, wanda yawanci daga tsakanin buhu 4 zuwa 5 6 yake karewa. Don haka kada ka ɗauka sai mutum ya samu buhu 10 ne zakka take. Ƙasa da haka akwai zakka. Ausukin nan 300 ake da buƙata. Idan an samu ausuki 300 su ne ake kasawa ya zamanto 10. In an kasa su 10 sai a ba da ɗaya. Yanzu misali mutumin da ya noma buhu 100, kaga akwai buhu 10 kenan. To amma mutumin da ya noma buhu 5 ko 6, sai an gwada da ausukin nan 300. Idan suka kai 300 akwai zakka a ciki. To daga nisabi kuma ya fara. To daga nan abin da ya haura sama duk kasa shi ake 10 sai a fitar da ɗaya. Saboda haka mutum ya noma buhu 13 sai ya cire buhu ɗaya. To waɗannan buhu ukun sai ya kasa su kashi 10 sai ya cire. Wannan shine. Kuma kada mutum ya ɗauka wai cewa goma goma ne kawai ake cire zakka kamar yadda kai kake son ka kawo mana. Yanzu mutum ya fi noma buhu 10 sai ya cire zakka. In ya noma buhu 15 to sai ya cire buhu ɗaya. Wannan ba haka yake ba. Buhu 5 suna da zakka, buhu 10 suna da zakka. Buhu ɗaya da ya cire shine zakkar buhu 10. Buhu 5 kuma sai ya kasa su kashi 10 sai ya fitar da ɗaya. Wannan shine abin da ake. Saboda haka manoma su kula da wannan, domin ana samun wannan ɗirkaniyar a wajen wasu mutane. To akan wannan kuma har yanzu misali zan ƙara misali a zakkar kuɗi. Mutum yana da akawun, an gane, a banki, yana kuma da shago. To sai ya je lissafin kayan shagonsa sai ya haɗa da kuɗin akawun ɗinsa sai ya cire musu zakka. To kuɗin aljihunsa ba?
Aljihu kan ba su ne na shago ba?
A'a, ai za ka samu mutum ya ware kuɗin kashewa ko 5,000 ko wani abu suna aljihunsa, su ma sai an cire musu zakka.
Amma za a ƙirga su a
Dole za a ƙirga su a cikin wancan a cire musu.
Shine gaba ɗaya dukiyar ka wanke ta kenan. Amma yanzu misali mu ɗauka cewa wani ya sa 50,000 a aljihunsa kawai yana kashewa.
Dan na ce ba ne
Sai ya zo ya lissafin kuɗin akawun, ya lissafin kuɗin abin nan shago. To 50,000 ɗin nan bai cire musu zakka ba. Akwai zakka a ciki, saboda haka sai ya cire musu. Don haka duk in kana son bashi kuma sai mun zo babinsa daban.
Kuma yana ƙirga na bashi.
Amma duk dukiyarsa da take hannunsa ta kuɗi sai ta shiga cikin wancan lissafin, sai ya cire musu zakkar gaba ɗaya. Wannan shine abin da ya kamata mutane su faɗaka da wannan. Domin galibi za ka samu kamar yadda yanzu wannan ya tambaya, wataƙila sai wani ya cire buhu 10, buhu ukun da suka hau kai sai ya ce ba zakka, to ka ci zakka, akwai zakka. Dole ne akwai zakka a kansu, domin amfanin gaba ɗaya Allah ya baka shi. Yawa, kuma ya ce maka zakka tana farawa ne daga ausuki 300, shi kenan daga nan dukkan abin da ya zo za a kasa 10 ne kawai sai a ba da ɗaya. Wannan shine abin da ake ciki. To sai kuma batun da ya cewa wasu suna sayarwa su gyara masallaci. Ba ma abin da ya haɗa masallaci da zakka, ba abin da ya haɗa su. Imam Malik ma an tambaye shi za a iya cire zakka a je a gina masallaci, ya ce a'a, zakka haƙƙin talakawa ne. Ka fahimta?
Ba wani gyara da za a yi
A ba wani gyara akan wannan fatawa za mu bayar ta tsakaninmu da Allah. Duk wani wanda yake jin ba za ka cire zakka ka je ka gina wa mutane masallaci ba, ba su zakkar su su talakawa su ci abinci, cire cikin uwar kuɗinka ka gina musu masallaci. Wannan ita ce gaskiyar magana mana, duk inda za ka zagaya wannan ita ce gaskiyar magana. Amma na san wani rara gefe da duk wasu malamai da za su yi ba shi ba ne.
Na'am.
Ba zai yi kawai ka cire zakka ta miliyan 1 misali, kawai ga talakawa suna jin yunwa sai ka zo ka kama ginin masallaci da wannan zakka. A'a, raba musu kuɗin su su ci abinci. In kana son lada a gurin Allah, ciro cikin dukiyarka da ka cire zakka ka gina musu masallaci. Wannan ita ce gaskiyar magana, kuma shine akan abin da magabata suka tafi akan ta. Don haka a daina yaudarar mutane. Kaji yanzu zakkar abinci ne mutum ya noma amma ya sayar da ita, wani ya zo yana gyaran masallaci, ga wani mayunwaci a kusa da shi, a bashi masarar ya rinka ci, ba a bashi ba. An zo kuma ana magana za a gina masallaci, ba sai ya ci abinci ba zai zo masallacin. Duk abin da Allah ya ce a bayas daga wannan abin da aka baka na arziki daga shi zaka cire. Misali, zakkar kuɗi, kuɗi zaka fitar. Zakkar masara, masara zaka fitar, ba zaka fitar da kuɗi ba. Zakkar dabbobi, dabbobin zaka fitar, ba zaka fitar da kuɗi ba. Zakkar raƙuma su zaka fitar, ba zaka fitar da kuɗi ba. Kowanne sai ka ajiye shi a mahallinsa. Masara ɗauka ka ba wa mabukata, ruwan kuɗi ɗauka ka ba wa mabukata. In kana son ka gina masallaci ko ka gina makaranta, ɗauko daga cikin uwar kuɗinka, ai Allah kake ma kuma shi kake so. Waccar kuma dama cewa innamas sadaqatu adatu hasadin ne, duk da dai watakila kai ba jin larabci kake sosai ba, amma waɗanda nake magana da su masu jin larabci sun san adatu hasadin. In an ce iyyaka na'budu, to babu wata bauta da zaka yi ba ma Allah ba. Innamas sadaqatu, sadakan nan ba inda za ta je, lil fuqara'i ne kawai, ta fakirai ne, kuma akwai su. Saboda haka dole ya zamanto cewa ba mu talakawa su ci abinci, ka cire wani kuɗi daga cikin zakkarka, daga cikin kuɗinka na da ka cire zakka, ka gina masallaci, ka yi sadaqatu jariya. Wannan shine abin da ya kamata a yi.
Na'am.
Na'am.
To Allah saka da alkhairi a kan makalla, wurin mu zo ga mai kira na gaba. Assalamu alaikum. Hello. Assalamu alaikum. To ina ga ba ma jin wannan, ko zai sake kira, bari mu je ga mai kira na wani. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka dai.
Yawa, ina yi wa malam barka da zuwa.
Na'am.
Yawa. Ina magana da malam Ido.
Na'am.
Wato, wata tambaya nake son yi wa malam domin ƙarin bayani na kai. Kamar wata mata ne, to ita tana da ɗanwarta, mun ciwon da zai yi magana kawai.
Da masa suna dawowa, ya masa ya rediyon su gefe.
Eh,
Hello.
Yawa to, muna ji, ina ji.
Na'am.
Yawa to, kamar matan, da yake tana da ita ƙanwarta, amma ita ƙanwar tana birni, ita kuma tana ƙauye. To sai akwai ita wanda take ƙauye tana da ƙaninta namiji, sai ya haifi ya mace, da ya haifi ya mace, mata dai kawai da maza. To ita ƙanwar wanda take birni sai Ta zo da ɗanta namiji, wani mai kuɗi haka ne, yana da kuɗi da gaskiya. To sai suka zo suka ɗauki yarinya daga cikin ɗayan ƙanuwar wannan matan wanda take ƙauye.
Ka taƙaita ka tambayi tambayar labarin ne.
Da suka ɗauke ta, da suka ga dai kawai abubuwan yadda yake a ƙauye, babu wani tarbiyya, ba karatun addini, ba na boko duka. Sai suka je suka kai ta birni, suka zauna da ita. Wajen Alhaji ya zauna da ita, ya saka a boko, ya saka a makaranta, biya mata kuɗi kusan na shekara. To tana can tana karatu, tana karatu, to sai a ƙauyen aka yi rasuwa, wata mata sai ta rasu. To sai suka zo gaisuwa. To da suka zo su gaisuwa dai, a taƙaice sai ita matan sai ta ce gaskiya ita ne ta girmar da ita, ita ƙanuwar wacce matar ta birni kenan, ita ne ta girmar da ita, gaskiya ba za a tafi da ita ba. Kawai sai ta hau gori, sai ta yi ta ihu da ƙanuwar tatan da wannan alhajin ɗan natan, sai ta ɗora musu a tana zagi, tana ɗora musu a tana zagi ne, ta yaya za ta girmar da yarinya ku zo ku ɗauke ta ko kai ta birni? To da yake mutan gaskiya babu na boko, babu na addini, babu da ita kawai neman kuɗi ne a gabanta. To ita shi Alhaji kuma duk shekaran da ya yi, sai ya fitar da zakka, ya zo itan zai ba ta 20,000, ya ba wa mijinta, ya ba wa ƙanuwar matarsa, suka iya zuwa ya rarraba musu kuɗi, wallahi ya cire zakka ya zo ya ba. To kawai da suka zo gaisuwan, sai kawai sai ta ɗora ta ce a ita ba za a yi wannan ba, za a ɗauki yarinyar da sai aka daga, sai Alhaji ya tafi, sai ya bar mamansa a gidan. Sai ya ce mata to ga kuɗin mota, gobe in Allah sai ta dawo. Yake na bayar mata kuɗin mota. To ita ƙanuwar sai ta yi addan nata to kirkinta ta yi haƙuri, ita gobe za ta koma.
Wannan labari ne ya cinye wani lokaci ba wannan.
Wallahi har da ta zo ta ci abinci da ta kwana haka washe gari
Me kake buƙata?
Ya tambaye mu matsala.
aka kira mata aka zafin cin tafi, ita ta ce ina da zai ba wani kirki, an raba dangi ta.
Malam Idris. Malam Idris, hello?
To ita matan muka ɗauke ta masu muka je muka fara a masu ta koma garin su kawai ta dawo.
Kana jin mu? Hello? Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Abubakar ya barkan ku da warhaka.
Barka dai.
To kai ne kana tare da Manu Gwamna Shani.
Na'am.
Don ga tambaya na zuwa ga ke.
Shi kina jin ka.
Don Allah akwai abun da ake yi a cikin dabbobi.
To.
A musulunci ya abun yake ne?
Menene abun?
Wai kuɗin fito.
Kuɗin fito.
Eh, kuɗin fito kuma in ka je siyan dabba mutum zai je da dabba sa bai da sisi sai ya saya wa dabba. Kai kuma ka zo da kuɗin ka za ka sai dabba.
Ya saya ma dabba?
Wai sai ka ba shi kuɗin fito sannan ya bar maka dabban nan, kuma in an ce masa ya zo ya siya bai da sisi.
Eh, zai je kasuwa bai da sisi.
Wallahi bai da sisi, wai sai ya saya wa dabba wai zai siya.
Sai ya tsaya zai saya, in wani ya zo sai ya sayar masa kenan.
Eh, in kai kuma ka zo da kuɗin ka za ka siya wai sai ka ba shi ko 2,000 ko 3,000 sannan ya bar maka ka sai dabba, kuma in an ce masa ya zo ya siya sai ya ce bai da sisi.
Kuma shi ba shine mai dabba ba, mun gane.
Eh, wai kuma kuɗin su wai sunan sa wai kuɗin fito.
Allah sarki.
Madalla ta ji lafiya kuma shek muna ji da kai.
To madalla.
To irin waɗannan matsaloli matsaloli ne wadda ake farar da su a kasuwanni. Kuma gaskiya sun fi faɗi a ƙauyuka a wani lokaci. Misali haka kawai sai mutum ya zo ya tsare, wato shi ba zai siya ba, amma sai ya yi amfani da kamar wata fawa da yake da ita, yana tsakani, ba zai bar mai kaya ya sayar ba, shi kuma ba zai siya ba. Wato kamar hukuncin tarye ne. Duk abin da zai jawo a cuci wani ko wani ya rayu ta ƙarya, musulunci tsarewa yake, baya yarda da wannan. Shi yasa idan ya zo maganar harkar ciniki sai ya ce baya halatta ɗan birni ya sayar ma da baƙauye kayansa a kasuwa, ya bar baƙauyen ya je ya sayar. Akwai hikima guda biyu a ciki. Hikimar farko su ne ‘yan birni za su amfana da kila rashin sanin farashin shi baƙauye, za su samu kayan da sauƙi. Musulunci ya toshe hanyar da za a biya cutar. Sannan na biyu, ya toshe kuma hanyar da shi wannan ɗan birnin zai saka kayan ya yi tsada. Ya toshe wannan ƙofa. Wannan hikimar ya sa ba a yarda wani ya zo bai da kuɗi ya shiga tsakani. Kuma idan ka kula yadda yake magana, dole kayan zai yi tsada. Saboda na farko tukunna sai ka ba shi 2,000 a matsayin mai harajin gwamnati, Ko a matsayinsa na azzalumi, ko a matsayinsa na makas. Akwai wanda ake kiransu makasa a musulunci, wanda annabi ya ce Allah ya tsine musu. Wato su ne an gane mutanen da suke zuwa su ta ha'intar mutane ta hanyar saye da sayarwa, su cutar da wancan ɓangaren, su cutar da wannan ɓangaren. Ma'ana ɓangaren mai kaya ba za su bar shi yayi abin da ya kamata ba don a samu sauƙi, sannan kuma ba za su bar mutanen da kuma za su sai kayan su kuma su samu sauƙi ba. To kaga yanzu wannan ta yaya ma tukunna a kasuwa ce Malam Abubakar ake kasuwa, kayan nan ba naka ba ne, me naka na hana mutum sayarwa? Sai dai in kayan zai cutar da mutane ne gwamnati ta hana a sayar da shi. To kuma kaga ba wannan ba ne, ya ce a cikin dabbobi ne ma ake samu. Ta ina ne mutum zai shigo na koro saniya ta ya ce ba zan sayar ba sai na bashi 2,000, na samu mai saya? Ka gaya min wannan in ba azzalumi ba ne shi, to waye shi? Wannan zalunci ne a fili wadda ake wa mutane kamar masu ƙauyawa za a iya cewa. Domin haka za ka samu. Dan yanzu ba zai iya zuwa inda birni yake na kawo saniya kawai ce sai na bashi kuɗi zan sayar da ita.
Ya ƙi haɗa ka da mai saya.
Kuma fiton wa? Waye za a fitar? Kuɗin fito da ake magana. Fito ruwa ne? Kogi muka je balle a ce na biya kuɗi za a hayar da ni, shi ne a fito.
Mm.
Ba wannan a ciki. Wato shi za a fitar kenan. Yanzu dole sai ya ci daga cikin kuɗinka? Haka ne.
Yes.
Haka ne.
Mm, haka ne.
Dole sai ya ci daga dukiyarka. Shi ne Alƙur'ani ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani. Ban sani ba ko mai yin wannan baya daga cikin masu imani, amma in dai yana daga cikin masu imani, Allah ce la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kada ku ci dukiyarku a tsakaninku da barna. Duk abin da shari'a ba ta yarda da shi ba ka ci kayan wani ka ci da barna ne. Duk abin da shari'a ba ta yarda maka ba ka ci wannan, to ka ci haramun ne. Saboda haka ba daidai ba ne wani ya zo ya tsaya ba shi da kuɗi, ba shi ba siya zai yi ba, ya hana kuma mai sayarwa. Kuma kayana ne na zo da shi, ka hana ni sayarwa, sai na baka kuɗi sannan zan sayar. Kuɗin shiga kasuwa ne. Na san gwamnati tana iya tsare cewa ta karɓi rabano ko wannan daban, amma dai wani haka zogensa haka kawai ya zo ya tsaya ya ce a bashi kuɗin fito akan me, kuma wataƙila idan baka bayar ba ya hana ka sayarwa a kasuwa, ya hana a sayar.
Haraji. Mm. Mm.
Haza zulmu, wannan zalunci ne.
Mm.
La ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kada ku ci dukiya tsakaninku da barna. Idan zai nemi aikin yi kawai ya nema, ba da wannan zaluncin zai ci abinci ba.
No.
Wannan ba yarda da shi ba.
To Allah saka da alkhairi, da fatan mai wannan tambaya ya gamsu da wato tambayar da ya yi mutumin dangane da wato jami'in da malam ya yi.
Ko wannan ne ya dawo.
08028117338 lambar kenan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Haji Abubakar, barka da rana.
Barka da shigowa.
Na yi wa malam Allah ya kara albarka.
Amin amin.
Karmakallah, ina so ko malam zai ba dama a taimaka, akwai masu amfani da hanyoyin mu na cikin gari.
Na'am, amma ba mu san da muke magana ba.
Da Muslim Aminu Bindiga.
Na'am.
Afwan.
Na'am.
Da sai ka ga mutane in sun zo, in wani abu ya tsaye da wata mota ta gaba wani abu a hanya ko wani yana wucewa, kuma maimakon an zo a haƙura har wancan ya kauce, musamman masu abin hawa na haya, musamman kuma yan keke nan.
Mm.
Wannan ya zo sai kasa haƙuri, sai ya zo shiga wannan hannu, wannan ma zai shiga wannan hannu, wancan gefen ma sai haka. Sai ga abin da ya tsaye da hanyar ya kau, amma kuma duk sun zo sun cika da mutane. Ga shari'a ce akwai shiga hakkin al'umma ne a cikin wannan karamar Allah, akwai ko da ya kamata su yi musamman shugabanni su abu.
Na'am. Na'am.
Allah ya kara da albarka, Allah ya kara da albarka.
Amin. Amin.
Babbar matsalar mu a wannan ƙasa shine rashin bin tsari. Wani malami ya yi rubutu akan tsarin rayuwa, sai ya zo hadisin annabi da yake cewa wato tariq, inna lit-tariq haqqun. Annabi ya ce hanya tana da haƙƙi, sannan masu binta suna da haƙƙi. Ya jeranto wasu abubuwa, ya ce ita hanya idan ka ganta ana bi, kar ka yi tsammanin kai da ka hauta kai kaɗai kake da haƙƙi a kanta. A'a, mai tafiya da ƙafa yana da haƙƙi, mai tafiya akan abin hawa yana da haƙƙi, sauran mutane duka suna da haƙƙi. Kuma annabi ne ya ce u'tul tariqa haqqaha, ko ba mu hanya haƙƙinta.
Daga cikin haƙƙinta shine ka kawar da ƙazanta, ka kawar da abin da zai cutar da mutane, ka ba wa mutane dama. To sai aka zo a tsare-tsare na zamani, an yi hanya ta masu bi da ƙafa, ko titi aka akwai shoulder ai ko akwai masu bi da ƙafa, akwai layin da ya kamata mai keke ya bi da mai mashin, akwai inda mai mota yake bi, kuma an yi ta hannu da hannu, akwai hannun can akwai hannun nan, mai yin yamma ga inda zai yi, ga mai yin gabar ga inda zai bi, duk an yi wannan ka'idar.
Mm. Mm. Mm.
To baya halatta ma wani ya bar inda yake layinsa ne ya shiga layin wani don haƙƙi ne. Yanzu misali mu ɗauki wuta da ake sawa ta wanda take ba da hannu, baya halatta wani mutum ya zo ya wuce wannan wutar bata ba shi dama ba,
Ko da ba kowa.
ko ba kowa.
Mm.
Haƙƙi ne, haƙƙin wancan ne da wutar ta ba shi hannu, haƙƙinsa ne ya zo ya wuce. Haƙƙinka ne kai kuma idan ta baka hannu ka wuce. Amma yayin da kake bin wannan haƙƙin sai ka shiga, sai wani wanda aka ba shi haƙƙin shi kuma ya fito, sai kuka gwabza, to duk asarar da ya kamata yi in wancan ne ya mutu kai ka kashe shi. Idan kuma ta'adi ka masa a motar shi, to kai ka jawo kuma kai za ka biya. Wannan haƙƙi ne, u'utul tariqa haqqaha, manzon Allah ne yake magana. Shi sa akwai littafi Adabul Murur, ladubba na bin hanya, ladubba da ya kamata mutane su bi. Amma sai ga yanzu misali kwanan baya muna nan muna program, sai aka samu wasu mutane wai sun tsare hanya, kuma su manyan motoci ne, duk hanyoyin suka yi blocking ɗinsu.
Mm.
Yanzu dan Allah ni mai haɗa ni da za a tsare mun hanya a hana ni wucewa? In kana faɗa da gwamnati ni da ni kake faɗa? Ai ba da ni kake faɗa ba. Mai yasa za ka tsare ni? Kwarin da muka shiga muka yi ta bin kwari haka kawai babu saddan. Shi yasa Allah sai ya ki taimakon irin waɗannan mutanen, ba zai taimake su ba, saboda sun shiga haƙƙin mutane.
Sun shiga haƙƙin.
Duk abin da za a yi, kada ka yarda kai a je lahira ana bin ka haƙƙin wani, kar ka yarda da wannan. Ka zamanto kai ne kake bin haƙƙi, kar ka yarda ka zama kai ake bi haƙƙi an shiga lahira, wala za ka samu matsala. Saboda haƙƙin wani Allah baya yafe shi. Don haka hanya tana da haƙƙi. Yasa za ka ga idan hukuma ce misali, saboda ko wata mota ta faɗi ta tuntsira, sai ma'aikatan hukuma suka zo masu kula da hanya, sai suka buɗa suka ce mutane su bi nan, to shikenan wannan ka fita baka da matsala.
Mm. Ka fita.
Amma kai kaɗai ka je ka faɗa hannun wani, wani ya zo ya gwabza ma ko ka je ka buga masa, right ɗinsa ne.
Mm.
Kai yanzu larura ce ta same ka, sai ka tsaya ka ga yadda larura za ta ƙare. Wannan shi ne abin da ya kamata. Kuma wallahi mutane suna wasa. Wallahi ina rantse maka da Allah mana Abubakar, kaga lahiran nan, lahiran nan mutane suna wasa da ita. Sayyidina Umar fa na sha faɗa nan ko a wasu program ɗina, yana gaya ma ɗansa, ɗansan ya yi mafarki sun gamu, yake tambayar sa ya ce me ka gani a lahira? Yace masa ai babban abin da ya ba mamaki shine kallo, na kalli wani mutum da idanu a zuciyata sai ta raya mun shi bai kai ni girman daraja ba. Sai kawai Allah ya ajiye wannan kallon, ya ce wallahi sai mai wanda kai masa kallon wulaƙancin nan ya zo za mu tambaye shi, in ya yafe maka ya yafe ma, in kuma bai yafe ba za ka biya daga aikinka. Malam Bakar, ballantana irin waɗannan manya-manyan abubuwa. Mutane kawai sun mai da lahira kamar sun mai da rayuwa kamar abin nan, kuma sun mai da lahira wasa. Ana ganin kamar ba zai faru ba. O'utu tariqa haqqaha, manzo Allah ya ce hanya sai ka ba ta haƙƙinta, tana da haƙƙi, kowa yana da haƙƙi akan hanya, kar ka yadda ka shiga haƙƙin wani. Amma yanzu ka ga cewa wannan, yanzu ka gani wani lokacin sai in ga mutane suna ta waiwaye na suna kallo na tsaya, sai ga mutum yana waiwaye yana kallon ka, wani yana ce maka ma ba gidaje, wai saboda kawai an ba mu wani hanyar da haƙƙinsa ne ya wuce. Kuma ina ruwanka da cewa wai can yanzu ka hango ba mota za ka shiga, wa ya gaya maka mota ba za ta zo ba? Ai ba shawara take da kai ba, za ta iya zuwa kuma ku gwabza.
Mm. Mm.
A wannan gwabzawar wani zai karye. Ya za ka yi da haƙƙin wannan mutumin? Za ka yi wa wani mutum barna kuma ka ce masa ya haƙuri? So ba daidai ba ne. Saboda haka dole ya zamanto cewa mutane su shiga tsari. Wallahi tallahi duk duniya idan ba tsari ake bi ba, Mutane ba za su taɓa jin daɗin rayuwarsu ba. Yanzu ka kalli sama, ka kalli ƙasa, akwai taurari a sama fa, akwai farin wata a sama, akwai rana a sama, akwai gajimare a sama, akwai iska tana kaɗawa a sama. Duk waɗannan sai da suka bi tsari suke tafiya daidai, kuma ba su taɓa karo ba, sai da suka bi tsari. Kalli ƙasar nan guda bakwai ne, inda ɗaya ta ce yanzu sai ta haura ma ɗaya, me zai faru? Gidanka zai rushe. A ce ƙasar da take can ƙasa ta ce sai ta taso sama, ba haƙƙinta ba ne, ta tsaya a inda aka ajiye ta, za a samu matsala ko ba za a samu ba?
Babba ma.
Za a samu matsala. Mutane ba za su bi tsari ba, sun ƙi, don haka ba za su taɓa zaunawa lafiya ba, ba za kuma su taɓa jin daɗin rayuwa ba. Wallahi billahi ba za mu ji daɗi ba, saboda mun ƙi mu bi tsari. Wannan rashin bin tsarin shi yake cutar mu. A asibitoci babu tsari, a makaranti babu tsari, a kasuwanni babu tsari, a gidaje babu tsari. Yanzu ka ga misali, ka shiga kasuwa, hanya ce ta ratsa, babban titi ne misali ta ratsa, sai ga mutum ya ɗebo kayansa ya zo ya zuba a nan.
Rashin tsari.
Wallahi ina gaya maka, Allah ya sauke, tsautsayi da zai faru gobara ta tashi, ko motar ƴan kwana-kwana ba ta da inda za ta shiga, balle ta kashe musu gobara, saboda rashin bin tsari.
Babu.
Kuma hakan ake rayuwa. Kuma da ka yi magana kuma mutane sai su tashi ca. To yanzu misali ƙasashe da suke da abin nan, muna tafiya daga Madina za mu shiga Makka, sai na ga direba yana ta rage wuta. Na ce masa me yake faruwa? Ya ce akwai kyamara. Kyamarar an saita ta akan cewa in kana tafiya 120 za ta ɗau hotonka. Kuma hakan ɗin ya taɓa faruwa. Kawai ya zo ya wuce, sai kyalab, muna zaune sai na ji a wayansa wani alaf ya faɗo, sai ya ce mun sun ci tara ta. Wallahi da muka duba sai ga tarar ta, kyamarar har ta gama komai. Wallahi wuce wanda yi wutar bata gama bashi hanya ba ya shiga, sai kyamarar ta ɗau hotonsa. Kafin mu yi tafiyar kilomita 1 zuwa 2, alaf ya shigo masa, ya je ya biya wannan tarar da aka biya masa.
Tare da
In ko ba haka ba duk inda ya shiga za su kama shi. To suka dawo ka rinka cewa ƙasar ku kaza da kaza. To da ni da kai ne za mu gyara ƙasar, da ni da kai ne za mu gyara ƙasar. Saboda haka dole ya zamanto cewa sai ka bi doka, sai na bi doka, sai an bi tsari, sannan abubuwa suke tafiya. Don haka mutane za su yi ma kansu faɗa, su yi ma kansu faɗa. In kuma sun ce haka za su yi ta gware karya wani, sai an ji Allah zai yi shari'a. Allah sauke.
Allah sauke. Da fatan mai tambayar ya ji wannan jawabi, da ma dukkan wanda ke hawa abun hawa akan hanya za a kiyaye domin a zauna a lafiya, a guji kuma wato shiga haƙoƙin jama'a. Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam, malaman zaure, fatan alkhairi a gare su.
Barka dai.
Ina yi wa malam fatan alkhairi, Allah ya ji kan mahaifin shi, Allah ya sa ya huta.
Amin, amin.
Malam, tambaya na a nan shi ne.
Na'am.
Waye daga ina?
Ina tare da maman Ashraf ne daga Sarankiya.
Na'am.
Malam.
Muna ji.
Muna ji.
Ayya.
Hello.
Subhanallah.
Hello. To, amma Ashraf ɗin nan ina ga Ya tsinke layin nasa.
Ya tsinke. Subhanallah.
Assalamu Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam Abubakar, kai da Malam Adamu da Koro, ina muku fatan alkhairi.
Muna godiya.
Madalla.
Madalla, suna na baban gida, ina kiran ku daga nan Yalanguro da layin nan Gusau.
Na'am.
Malam, wato akwai abun da na gani ne wanda nake so don Allah a taimaka a yi wa mutane bayani wanda za su fahimci abun a addinance.
Na'am.
Hurumin nan na nan kudu da gari, hurumin da'u. Kullum malam keke napep nake tuka, idan na zo wucewa wallahi ina ganin tumaki da awaki sun fi guda 200 a cikin magabatar nan malam.
Subhanallah.
Kuma majoritin mutanen anguwan nan ina da tabbacin cewa musulmai ne, kuma suna sauraren irin wannan shirye-shiryen da ake yi. Shin malam, ya halatta mutum ya bar dabbarsa ta je ta shiga makabarta? Sannan kuma gwamnati ya halatta ta bar makabartar nan a yanda ta bar ta ciyawa ya mamaye ta, katangar ta faffashe, mutane suna shiga suna ratsawa ciki? Shi ne abin da nake so da Allah mun ƙarin bayani, sannan kuma a ji hankalin mutane a kai, da fatan Allah ya albarkaci rayuwar mu gaba ɗaya.
Amin.
Amin.
Amin. Amin.
Wannan ina ga kamar program ɗin da muka yi na kwanan baya. Kwanan baya ma mun yi magana akan wannan, watakila shi Allah bai sa ya saurara ba.
To lalle dai dukkan mutanen da ya ambata ɗin nan, kowa yana da tasa mas'uliyar da ya kamata. Makabarta wuri ne wanda yake mai girma, domin makoma ce ta kowane ɗan adam mutum. Hatta ma wanda ba musulmi ba sai an yana binne shi. So duk inda kuma wani ɗan adam ya mutu aka binne shi, wajibi ne ka girmama makwancin mutumin wannan mutumin da aka binne shi a wannan gurin. Domin ai wataƙila gobe kai ne, tunda dukkanmu sai mun koma wannan guraren. Ko ya za mu kuwa, don ba wata dabara da za ta iya kuɓutar da ɗan adam. Su mutane abin da muke kiransu shine su girmama makabarta, su kiyaye ta. Misali, ai kaga annabi ya ce ka zauna akan kabari, sharrin da yake ciki gara ka zauna akan gaushin wuta ya ƙona suturarka har ya shiga naman jikinka, ya fi maka alheri da kai wannan. Haka kuma annabi ya kawo hadda la'ana akan mutumin da zai zo kan kabari ya fitsari ko ya bayan gida. Domin ɗan adam ɗin da muka wanke shi aka yi masa wanka, aka sa masa farin kaya da bai taɓa sawa ba, aka shafa masa turare, aka kwantar da shi a gaban Imam da sauran jama'a suka yi kalmomi nagartattu, nagartattun kalmomi, aka zo aka sa shi, in za a sa shi ma sai an yi wasu addu'a a cikin kabarin fa. Sannan aka zo aka binne shi, mutane ba za su watse ba sai sun masa wata addu'a ta musamman. Wannan mutumin za ka zo ka yi fitsari a kansa tsakani da Allah, wannan mutumin shi za ka zo ka yi bayan gida a kansa, kuma wannan mutumin shi za ka zo ka zauna a kan kabarinsa. Waɗannan abubuwa musifa ce babba ba 'yar ƙarama ba. Sannan kuma mutane su shigo su rinka kiwon dabbobi a cikin kabari, a cikin makabarta. Ba su iya tsaftace kabarin ba, sai dabbobinsu ne suka zo. Mutum fa gobe shi zai dawo wannan gurin. To mutane su kiyayi taka irin waɗannan al'amura. Ni babban abin da nake jin tsoro, ka san ba mu san irin mutanen da muka binne ba a gurin nan. Wasu su waliyai ne, ba mamaki. Wasu su shahidai ne, ba mamaki. Wasu su bayin Allah ne yardaddu. In muka ci musu mutunci muka wulaƙanta su, wataƙila musifar su tana iya shafan mu. Muna da rai. So a kiyaye, a kiyaye wallahi. Ka rasa inda za ka kiwon dabbobinka sai makabarta. So dangane da al'umma su ji tsoron Allah, kamata yayi a ce sun gyara. Lalle wani ma ya same mu yana cewa ana zuwa ana tonawa, sai an tona sai a samu mutum. Shi ma yayi wannan maganar, akwai wanda na ji yayi wannan maganar shi ma kwanan baya.
Ƙwarai.
To duka dai rashin kiyayewa shine. To sannan kuma sai mu dawo kan gwamnati. Uwa uba gwamnati ita take da laifi. In da mu ba da laifin nan kashi 100, to kashi 90 na gwamnati ne. Kuma Allah ya sa suna jina, kuma Allah ya sa ma a kira ni. Malam Bakar, ta ya za a gina stadium? A gina stadium,
Yin wasa.
a sa kujeru, har da kujeru, a kashe kuɗi iri daban-daban, a sa masu kula da shi, a sa masu share shi, ko ba a share a gurin.
Ana yi. Sosai ma har da goge-goge ma.
Ana duk waɗannan abubuwa akwai. A zo a gina abubuwa stadium, wurin wasa ne fa, wurin ashar, wurin a sa wutar da sai ta haske garin nan gaba ɗaya, ko sai ta haske wurare daban-daban.
A sa wuta ta haska gari ma gaba ɗaya.
Sannan makabarta a ce katanga da za a yi, ba ce aka kai mata shaguna ka jawo wutar lantarki ka sa ruwan famfo kai wa, ba fa wannan ba. Katanga da za a kewaye, a sa gate, a saka mai gadi kada wasu su shiga su yi barna a cikinta, ko kada a shiga a wulaƙanta mutane, ko kada dabbobi su shiga su yi fitsari akan mamata, ko su yi bayan gida akan mamata. A ce gwamnati ta kasa yin wannan. Wato ita banda mutanen da suke raye ba ruwanta da waɗanda suka mutu. Haka gwamnatin take tsammani, kuma haka za ta bar wannan gurin. Shikenan a kewaye ko'ina, a je a gina gidan wasa, a gina stadium, a sa masa kujeru, a yi komai.
Sannan makabarta ba za a iya tsare ta ba, ba za a iya mata katanga ba. Nawa ne katangar? Yanzu kana son ka ce mana duk makabartun da suke garin Gomban nan, da wannan ta bayan asibiti, da wacce ta hanyar Malam Sidi, da wanda take ta Da'u, kewaye su kana jin zai ci kuɗin da aka gina stadium ɗin nan?
Ko rabi ma.
Ba zai ci ba. Sannan waɗanda aka ɗauka ma'aikata misali a stadium suna yin wannan hidimar, me yasa ba za a ɗauke su a makabarta ba? Nawa za a biya yanzu mutane dan an ce su zo makabarta su zauna, in sun ga wani datti su share, ko kuma in ta yi ciyawa su nome, su gyara kabarin da ya rubza saboda ma fari da gudun fitina. Da ba mu san me suke faɗa akan mu waɗanda suke lahirar cewa ko mun wulaƙanta su muna duniya, don duk za su iya faɗa. Tunda hadisin Ibnu Kasir ya tabbatar da cewa in ɗan uwanka ya mutu kana mummunan aiki, daga lahira ke cewa ka daina, ko da baka ji annabi ya ce a gaya ma ka daina. Me suke faɗa akan mu mutanen cikin lahira yanzu, mutanen makabarta da muka bari ruwa yana jiƙa su, muka bari kabarurrukan sun rusa, gwamnati ta zauna. Shi yasa nace maka kashi 90 laifin ta ne, kashi 90 laifin gwamnati ne. Wannan shine gaskiyar magana. Saboda haka da gwamnati za ta zo ta kewaye wannan gurin, ta samu mutum kamar guda 20 ma'aikatan makabarta ne, a ba su appointment. Nawa ne za a biya su? Mutum 10 su rinka zuwa da safe, mutum 10 su je da daddare.
Kuma ko wanda da gudu inda ba su Za su
Za a ba su. Me asarar gwamnati? Ta tsare mutuncin waliyan nan da suka mutu, da salihan nan da nagartattun bayin Allah da suka mutu. Wani kabari ya rubza, an gyara, an nome gurin kabarin. Ya duk wata makabarta ka shiga ko intanet, ka shiga ko ta ƙasa ka harba ka ce kana son ganin makabartar su, kowace makabarta sai ka ganta a share tas. Ka gwada ka gani, ka gwada ka gani, ka ga cewa duk makabarta ka sa kawai a intanet, ka sa a Google, kai Google shikenan kawai, wace duniya ce, wace ƙasa ce, kana son ka ga yadda makabarta take, ka ga yadda za a fito maka da ita. Wala sai ka ganta da gate da katanga mai girma an rufe. Haka ake yi.
Amma ana kinkasa gidaje na alatu kam.
A mutum ya zo ya kera a yi gidaje ga sunan iri daban-daban. Gwamnati duk ginin da ta sa bayi take ba, makabarta ce ba ruwansu, saboda wanda ya tafi lahira shi ya jiyo. Saboda haka muna kira ga gwamnati ta kalli wannan al'amari kuma a sa shi a cikin abin da ya kamata a yi. Kuma ya kamata 'yan majalisu su kawo wannan.
Ya kai a sa shi a budget.
Ya kai a sa shi a budget don makomar kowa ne. Gwamna yau in ya mutu ina za a kai shi?
Makabarta.
A can ne wanda ma watakila da iyayensu da kowa duk suna gurin. To shikenan sai a bari, shikenan kawai mutane sun mutu sai a tuna. Wallahi tallahi ina ga maka, ba mu san abin da yanzu mutanen da suke cikin kabari suke faɗa akan mu ba, ba mu sani ba. Amma manzo Allah ya ce suna aiko da sako.
Kuma wataƙila ma in aka kyautata musu daga can za su yi yin addu'a ta shafi gwamnati.
Ai ya wuce watakila.
Allahu Akbar.
Ai ya wuce watakila. Kai mummunan aiki suka aiko da sako ka daina, balle ka yi kyakkyawan aiki. Saboda haka a gyara. Wannan shine.
Da fatan suna jin mu, na san kunnuwansu da yawa, kuma ko da wasu ba su ji ba dai wasu sun ji, za su yi sarwa junansu su yi wannan aiki cikin gaggawa domin taimakon mu gaba ɗaya da su da su duka. 08028111738 nan kenan. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Barka dai.
Barka da ya barka da aiki. Na karma kalla, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bada lada.
Muna godiya.
Sunana Baban Gida Usman mai atamfa dan malikin Progress.
Barka dai.
Na'am.
Ya wato aka makalla tambaya ce ta wata baiwar Allah.
Na'am.
To wai ta kai kimanin shekara 25 zuwa sama.
Na'am.
Ta samu miji daga farko, to mahaifinsa soja ne. Iyayensa suka ce ba za ta auri ɗan gidan soja ba. Ta sake samun wani, shi kuma aƙidansu ya bambanta, shi ma ta suka ce sam sai dai ta nemo mai wani aƙida da ba wannan aƙidan ba. Wanda suke ɗan zuwa wanda ya shafi aƙida da iyayen suke buƙata, shi kuma tarbiyyar sai a hankali. To wani wuri tana kira malam da ya bada shawara wa su iyaye din akan wani shawara malam zai bada, wani gudunmawa malam zai bada, domin wallahi tana cikin damuwa. To ta ce to Allah ya isar mata da fatan ta ji kuma
Shawara dai da zan bayar ba ta wuce shawarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ba. Cewa yake idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Wanda ya zo neman auren ƴarku, tardawna dinahu, kun yarda da addininsa, wa khuluquhu da ɗabi'unsa, fazawwijuhu, ku aurar masa. Fa in lam taf'alu, idan ba ku aikata hakan din ba, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Fitina za ta iya afkuwa da fasadi wanda yake wato mai girma. Kurakurai ne suke faruwa da yawa a cikin rayuwarmu, kuma ba a gane darussanmu mafi rinjayen lokaci. Mukan yi darussa amma ba a iya ganewa. Na farko dai tukunna, kafin ma a kai yanzu misali an ce wanda aka samu soja ne, kuma su sun ce ba za ta auri soja ba. To me yasa soja ya fara neman ta bai je wajen iyayenta ba? Kaga da tun farko ba za a fara ba.
Tunda har suna da wataƙila niyyan ba za su
A ai ko ina ma ba za ka je ka fara neman ya mace ba, don kana da wata illa wataƙila wanda babanta baya so. Kuma dama an ce man tarzauna dinahu, sai wanda kuka yarda da addininsa wa khuluquhu da ɗabi'unsa, shi ya kamata ku ba. Yaya akan soja ya zo ya shiga, iyayenta suka ce ba sa so? Kaga kenan ita da sojan suka shirya ko? Wanda da ya kamata kafin soja ya fara neman ta sai iyayenta sun sani, tun daga can za su kaɗar da shi. Wanda ya sake zuwa ɗin ma an shirya da shi, da shi da ita ne suke shirin ba da iyayen ba. Da aka je gaban iyayen suka ce su ba su yarda da wannan aƙidar ba. To abin da nake so da ita shine, na farko shawara ta shine, kada dai ta yadda ta kuskura ta aure ba da izinin iyayenta ba.
Ɗaya.
Domin Allah ya ce fankihuhunna bi izni ahlihinna. Ku mazajen da za ku yi aure, ku auri mace da izinin iyayenta, da izinin ahalinta. Ka nemi izini a baka dama. Na biyu, ta ji tsoron Allah, ta bi Allah kuma ta sa al'amarinta cikin addu'a matuƙar gaske. Na uku, take tashi cikin dare tana nafilfili domin Allah ya kawo mata miji. Na huɗu, take yin azumi idan ta matsu da sha'awa ne, zai karya mata wannan sha'awa. Sannan na biyar, duk wanda ya zo gurinta kafin ta yi magana da shi, ta ce ya je wajen babanta. Ya zamanto da uban ake magana, ya ba da izini an yi komai. Wannan zai rage mata abubuwa, amma ba wai ta je ta kullo soyayya da wasu ta kawo iyayenta wanda ba su shi suke so ba, sannan mu kuma ta kawo mana ƙarin iyayenta gurin mu.
Ba ta ga garanti.
Ka san matsalar kenan. Ta yi abin da ta yi bata shawarci iyayenta ba, sannan yanzu tana kawo ƙarin iyayenta. Ko baka fahimta ba?
Na.
Da duk maganganun da aka yi da waɗancan biyun da aka lalata, da an je an samu iyayen, da wannan maganar bata kai haka ba. Saboda haka waɗannan su ne shawarwarin da za mu bata akan wannan al'amari. Lalle ne ta koma ga Allah, kuma iyaye su sani, su daina makalewa da wani dalili wanda shi kuma ba dalili ba. Mutum musulmi an yarda da addininsa, an yarda da ɗabi'arsa, a daina kula da abin da shi. Sannan yanzu wanda ta jajibo ta kawo na uku, shi kuma an ce tarbiyyarsa ya ce sai a hankali, don abin da ya faɗa kenan mai tambayar.
Eh, ƙwarai.
Ya fito ya gaya mana ba da tarbiyya ya ƙi ya faɗa, amma dai ya ce wai tarbiyyarsa sai a hankali.
Sai an
Kaga kenan ba mutumin kirki ba ne.
Haka.
Shi kuma addini cewa man tardauna dinahu wa khuluquhu, khuluqa shine tarbiyya, yana da hali nagartattu, to sai a bashi.
To ma menene laifin ɗan soja ɗin? Me laifi in dai ba wai
Ai to ban sani ba tun da ba ni ne uban ba. Ko? Da ni ne ubanta sai a tambaye ni haka cewa me yasa na hana shi. To amma dai yanzu ban san me dalilin su ba na ɗan soja. Ban sani ba. Yawwa, amma dai tun da uban ya ce baya so, to wannan wani abu ne daban. Da shi da ita ne baya so. Kuma baya so ɗin yarsa ce, wannan wani abu ne daban. Amma dai abin da zan faɗa akan wannan shine ya tabbata dalilan da zai bayar na hana ɗan soja auren za su karɓu a gurin Allah. Kada ya bi ra'ayinsa shi ma uban.
Nan kes ɗin yake.
Don in ya bi ra'ayinsa kawai ra'ayinsa ne na yawashi wani mutum ɗan soja ba dalili, to in ya wasa kuma zai jefa yarsa cikin fitina. Don dama man tarzauna dinahu wa khuluquhu, kuma a soja babu khuluquhu babu dina, ai akwai. Akwai.
Don haka akwai addini, akwai ɗabi'a. In dan sojan ne, sunansa soja ne kawai ya tsarge shi ya sa haka, to ya hana abin da Allah yake son a yi. Kuma dama annabi ya ce in la tafa'al, in ba ku aikata ba, takun fitna, fitina za ta sami, wa fasadun kabir, fasadi kuma mai girma zai faru. Saboda haka shi karan kansa uban ya san dalilin da zai iya tanada ma Ubangiji akan ya hana aurenta. Wancan kam an ce mana aƙida ce ta bambanta. To ka san aƙida kuma ta bambanta, to wannan akwai matsala, akwai matsaloli a cikin su wanda kuma ba su ne muke tattaunawa ba. Yawa, wannan kuma an samu illa, ba shi da tarbiyya, dan jance sai a hankali. Amma ɗan soja ba a gaya mana laifin ba.
Shine yasa ni ma na yi.
Ko shi ɗan soja ba a faɗi laifin ba.
Ba faɗa ba.
Yawwa.
Wataƙila aikin babansa ne kawai shikenan sai a
Yawa, to kaga kenan dole uban ya tanadi dalilan da zai bayar. Amma dai shawarar mu shine da na ba da abubuwa kusan guda biyar. Ta ji tsoron Allah, ta sa al'amarinta cikin addu'a, ta koma ga Allah, kuma duk wanda zai zo magana da ita ta tabbata ta shigar da iyayenta a ciki kafin ma a yi nisa a yi wata magana. Wannan shine abin da ya kamata.
Karmakallahu, da fatan dukkan wanda suka saurara mu a wannan lokaci sun amfana da abin da suka ji a cikin wannan shiri. Muna godiya ƙwarai da gaske a karmakallahu da ka kasance da mu.
Sani na gode.
A madadin dukkan wanda ya tallafa shirin ya kammala da yawan lokaci, sunana Abubakar Yahaya nake fatan za mu kasance da zauren Sheikh Adamu Muhammad Dukuro. Wassalam.